Duniya tumbin giwa.
Duniya tumbin giwa. Duniya tumbin giwa. Tashi kullum ka sha ta nagarta don shirin da yana faɗaka.
A cikin shirin namu na yau, sai da aka zo ɗaura aure, amarya ta fasa auren angon, dole abokinsa take so a ɗaura da shi.
Gaskiya ni ban neme ta ba, wannan abu ne kawai Allah Ubangiji shi ya kadarta da ni za a yi.
Sai kuma kai
Kwarai da gaske. Kasan su mata ba sa manta kyautata, to akwai abin da ya taɓa shiga tsakanin na da ita.
Ɗaliban wata makaranta sun tsallake rijiya da baya bayan tashin wata gobara. Sannan za ku ji wata mata ta shigar da kwastoman ta ƙara kotu. Ko me ya aikata mata? Talakawan Najeriya na ci gaba da kokawa akan tsadar rayuwa.
Mutanen da suke kwana da yunwa, akalla sama da mutane 1000 suna kwana ba su ci abinci ba.
Waɗannan da ma wasu labaran duk a cikin shirin namu na yau. Ai sauraro lafiya.
Duniya tumbin giwa, tashi kullum ka sha ta nagarta don shirin da yana faɗaka.
To madalla, masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin sabon shirin na Duniya Tumbin Giwa. Musa Hamza ɗan Masani zan gabatar a yau da yardar Allah. Za mu fara ne da maziyarta daga yankin Fambeguwa. Mun fara jin ta bakin wasu daga cikin ɗaliban.
Sunana Faruk Hussaini. Na ga abubuwa daban-daban wanda wannan abubuwan sun burge ni sosai.
Ka taɓa halartar ko ziyartar wani gidan rediyo daban?
A'a, abin da zan gaya musu shine su ma su zo su ga yanayin abubuwan guraren yadda suke, domin suna da matuƙar mahimmanci.
Rabi'atu Salisu, na ga abin ban sha'awa a nan wajen.
Kamar me? Kin ga kwamfutoci?
Eh, su zo su ga ganin abin.
Ba su shawara kenan?
Eh.
Su ma wasu daga cikin malaman sun nuna farin cikinsu na kawo wannan ziyara.
Sunana Idris Abdullahi a garin Angon Madaki Fambeguwa. Eh to, gaskiya na ji daɗin zuwa na wannan guri saboda na ga abubuwan da ban taɓa ganin su ba. Ma'aikatan gidan rediyon dukkanin su mutane ne masu son jama'a ko masu so a zo a dinga ziyartar su. Kan kayan aiki da na gani, masha Allah, Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da su da lafiyansu da sauran wasu abubuwa kuma. Eh to, ina jan hankalin su kowa da ya ƙara jajircewa domin shi ilimi haske ne ga ɗan adam, musamman idan mutum ya kasance mutum musulmi, musamman tun da mu a wannan fannin Islam school ne muke yi. To ina jan hankali ga ƴan uwana ɗalibai, kowa ya dage ya nemi ilimi. Suna wannan makarantar na sunanta Miyetti Allah Islamic School, Angon Madaki, Fambeguwa, Kaduna Road.
Sunana Abubakar Abdullahi, wato ɗaya daga cikin malamai masu kula da wannan makaranta. A yanda dai muka zo muka iske wannan gidan rediyo, to alhamdulillahi, lalle mun ga abubuwa kuma abubuwan sun ba mu sha'awa, sun ƙayatar da mu. Sannan kuma haka yanda shugabannin wannan gidan rediyo suka karɓe mu, to insha Allah mun yi farin ciki da haka, kuma hakan sun ƙara tunzuro da mu domin neman ilimi. Kuma ina kira ga ɗalibai kowa ya dage, ya hanzarta, ya ƙoƙarta domin neman ilimi.
To muna godiya da fatan an koma gida lafiya, Allah ya bar zumunci. Daga batun zumunci sai batun tsadar rayuwa. Kowa dai na kokawa akan halin da ake ciki. Mika'il Ibrahim Fagaci ya haɗa mana rahoto.
A duk inda ka shiga a daidai wannan gaban, babban abin da ya fi ɗaukar ra'ayin al'umma shine tsadan kayan abinci da tari da yawa magidanta ba sa iya samar ma iyalansu abinci, ba ma ana maganan sau uku ko biyu a rana ba, samun sau ɗaya a ranar ɗin ma sai wane da wane. Shirin Duniya Tumbin Giwa a nan Zaria ta samu saduwa da wani mai sana'ar sai da hatsi da ke bakin kasuwa cikin birnin Zaria mai suna Abdulaziz Abubakar Kinkiba, inda ya yi mana fashin baki kan yadda farashin kayan abinci ke ciki.
Shinkafa muna sai da tiya da kala uku ne shinkafa. Akwai wadda ana sai da ita tiya 3,000, akwai na 2,800, akwai na 2,600. Shine farashin shinkafa. Masara tiya muna sayarwa 1,600, shine farashin masara. Dawa muna sayar da shi 1,350 da 300, shi ma yana da farashi biyu ne. Sai gero muna sayar da tiyan 1,200 da 150. Wani wasu an samu akan sayar da 100, shine farashin gero da dawa da masara. Sai wake muna sayar da tiya 2,200, 2,100, shine farashin wake. Buhun shinkafa mai tiya 40 ana sayar da shi 120,000, akwai na 110,000.
Akwai na 115,000. Farashi uku ne shi ma yake da shi. Masara buhu ana sai da shi naira 55,000, 56,000, 54,000. Dawa ana sai da shi 47,000, 45, 44. Wake naira 85,000, 88, har kusan 90 ma ana saidawa. In dai mai kyau ne, tunda shi ma waken kala kala ne, akwai kanannaɗa, akwai ɗan misira, akwai ɗan muzakkari, akwai mai ɗan giwa. Gaskiya al'umma fa suna cikin wani yanayi, suna kuma cikin wani hali. Ni kiran da zan yi ga gwamnatin jihar Kaduna da ta dube da Allah, ta dubi talakan da ke jihar Kaduna. Akwai mutanen da ba su da abin da za su ci, ba su sanya za su samu ba. Ina roƙon gwamnatin jihar Kaduna da ta taimaka, ta taimaki al'umma dan Allah dan Annabi, ta duba yanayin da mutane suke. Wani yana da abin da zai siya, wani kuma wallahi bai san yadda zai yi. Mutanen da suke kwana da yunwa akalla sama da mutane 1000 suna kwana ba su ci abinci ba. Ina kira ga gwamnatin jihar Kaduna da roƙo ka taimaki al'umma.
Tare da fatan hukuma ta ji wannan koke na ganin ta ɗauki mataki don samar ma da jama'a sauƙin rayuwa. Mikael Ibrahim Fagaci, Duniya Tumbin Giwa.
Fatan gwamnatin ta ji, sai dai farashin hatsi a nan jihar Kaduna a wasu sassa ya fara sauka, musamman a kasuwannin da suke ci mako-mako. Sai dai a nan wata kotu ce ta fara sauraron ƙarar wata mata mai zaman kanta tsakaninta da kwastomanta. Khadija Muhammad tana ɗauke da ci gaban rahoton.
An gurfanar da wani matashi a gaban kotu bisa zargin sace kuɗin da ya biya wata mace mai zaman kanta da ya yi lalata da ita. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara Salewa Ahmed ya shaida wa kotun da ke zaman ta Ibadan, jihar Oyo, cewa matar ce ta kai ƙara cewa matashin mai shekaru 28 ya sace 3,000 da ya biya ta da kuma wayarta. Salewa Ahmed ya sanar da kotun da ke zamanta a Ibadan, jihar Oyo, cewa wanda ake zargin an kama shi ne bayan matar ta kai rahoto a caji office na Idi Aro cewa kwastoman nata ya damfare ta. Ɗan sanda ya shaida wa alkali cewa bayan sun gama lalata ne matashin ya biya ta kuɗi da suka amince a ranar 19 ga watan Januwari, amma ya faki idonta ya koma ɗakin ya sace kuɗin da kuma wayarta da kuɗinta ya kai naira 46,000. Matashin dai ya musanta zargin da ake masa a gaban babbar kotun majistare da ke yankin Mafo a garin Ibadan. Daga nan alkalin kotun Mrs. O.O. Latunji ta ba da belinsa a kan kuɗi naira 100,000 bisa sharaɗin zai kawo amintattun mutane biyu da za su tsaya masa, kuma dole su kasance suna da dangantaka ta jini da shi. Daga nan ta ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 26 ga watan Fabrairu, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya ruwaito. Khadijat Muhammad, Duniya Tumbin Giwa.
To Khadija, a nan jihar Kaduna kuwa wakilin shirin Idris Abdulkarim Manzo yana ɗauke ne da rahoton wata shari'a ta neman haƙƙi.
A ranar Talatar da ta gabata ce kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar Musulunci da ke Daura Road a cikin garin Kaduna ta ci gaba da sauraron ƙarar da Magaji Muhammad ya shigar a gabanta, inda yake ƙarar Umar Faruk Muhammad akan rabon gadon su. Lauyan mai ƙara Bello Ibrahim Jahun ya miƙe gaban kotun inda yake cewa dama an saka wannan rana ce domin gabatar da shaidu kan cewa ba a raba gado ba. Lauyan ya ce suna da shaidar takarda ta shari'a court number 1 da ke GRA Zaria wanda aka yi da mai ƙara da wanda ake ƙara a ranar 30 ga watan 4 na shekarar 2018, inda aka ƙara shi a ranar 5 ga watan 11 na shekarar 2018 ɗin. Daga nan lauyan wanda ake ƙara Hayatu A. Bello ya miƙe ya gaya wa kotu cewa akwai takardar ɗaukaka ƙara da suka shigar, suna roƙon kotun ta dakata ta ci gaba da sauraron wannan ƙara. Hakan dai ya biyo bayan rulin da kotu ta yi a ranar 10 ga watan Janairun wannan shekarar ta 2024 cewa mai ƙara ya kawo shaidu. Wannan hukunci dai bai yi daɗi ba. Kotu ta yi rulin ta bar mutum biyu bata ce komai a kansu ba, ta fitar da su daga shari'ar. Yin hakan kuma kuskure ne, saboda haka sun ɗaukaka ƙara tun a ranar 15 ga watan Janairun wannan shekarar ta 2024, kuma su ma suna da shaida abin nuni. Daga nan ne sai lauyan mai ƙara Bello Ibrahim Jahun ya miƙe ya ce kotu ta yi abin da ya dace, wato sauraron shaidu. Ya ƙara da cewa suna da musu akan wannan roƙo da lauyan ya yi, ba su aminta ba. Ya ƙara da cewa suna musu.
Su akan wannan roƙo da lauyan yayi ba su amanta da shi ba, saboda roƙonsu yana da nakasu guda biyu. Shigar da appeal mai kyau ko mara kyau ana tabbatar da shi ne daga gabatar da shaida na rasidin biyan kuɗi, cewar ka shigar da appeal ko kuma babu rasidi kenan babu appeal. Kotun nan ba ta yi hukunci ba, don me za ta dakata da sauraron ƙara? Daga nan alƙalin kotun Malam Mustapha Umar ya tambayi lauyan wanda ake ƙara Hayatu Bello ko kana da abin cewa, sai ya ce ba su da ƙarin bayani illa dai abin da kotu ta yi ba su gamsu da shi ba. Daga nan ne sai alƙalin kotun Malam Mustapha Umar ya ce kotu za ta duba dukkan jawabanta ta takardun da aka shigar gabanta daga sauraron ƙarar zuwa 12 ga watan Maris ɗin wannan shekarar ta 2024. Bayan fitowar mu daga kotun mun ji ta bakin lauyan mai ƙara inda yake cewa.
Bello Ibrahim, ina wakiltar mai ƙara Magaji Muhammad a shari'a sa da ɗan uwansa Umar Faruk Muhammad, wanda ake maganar gado wanda aka fara ta tun wajen 2010, shekara wajen 2011 dai aka fara nake amani nake iya tunawa, kuma yau muna 2024. Shari'ar ta ɗauki tafiya daban-daban daban wanda muka fi ganin cewa shi wanda muke ƙara baya so sam a gama shari'a kwata-kwata. Duk abin da ake yi a kowace yanayi to sai an yi wani abin da ake son a dakatar da shari'an kar ya ci gaba. Wato abin da ya faru a baya, su waɗanda muke ƙara, ma'ana na ce su ina nufin Umar Faruk da wanda yake wakiltansa a gaban kotu, su suka roƙi kotu cewa a halarto da magadarka. Mu muka ce magadan nan ba ma ƙaran su, amma mun sani in ana shari'ar gado ana kawo magada domin gansu daga ce akwai su, sannan ana iya tambayan bakin su. To an kawo su an tambayi bakin su, amma su suna cewa dole ne magadan nan kawai kowannen su ko dai ya zama mai ƙara ko kuma ya zama wanda ake ƙara. Mu mun gaya mu kotu ba mu buƙatan ko ɗaya a cikin su, domin ba wanda muke da wani dukiya a hannunsa illa wanda yake hannun Umar Faruk, wanda kuma ya shigar da ɗan uwansa Babangida a cikin hulɗa. Amma ba mu yi ƙaran Babangida ba, saboda Babangida ba shi ne aka ba shi dukiyan a hannunsa ba, illa shi Umar Faruk shi ya ɗora Babangidan a ciki. Don haka ba mu yi ƙaran Babangida ba. Su Umar Faruk suna cewa ne dole ya kasance cewa sai fa waɗannan magada ko dai su zama masu ƙara ko kuma su zama waɗanda ake ƙara. To mai mutumin da yake yin ƙara a kotu yana ƙara ne bisa hujja ko dalilin cewa an masa wani abu. Sannan waɗanda ake ƙara a kotu ake yin ƙara a kansu ana neman wani hakki ne a hannunsu. Kafin a yi ƙarar mutum to akwai wani hakki wanda kai kake nema. Ba mu neman komai a hannun kowa illa a hannun Umar Faruk. Ba mu zai mu yi ƙaran su. Amma akan wannan ne kotu ta tsaya ta yi mata ta ce to mai ƙara Magaji Muhammad, wanda ake ƙara Umar Faruk Muhammad, a zo a ci gaba a kawo shaida. Wannan matsayin da ta yi cewa a kawo shaida, wannan kuma matsayi ne wanda kowane shari'a haka ake yi. Illa buƙatuwansu na cewa dole mai ƙara da wanda ake ƙara su zama cewa kawai a cikin magadan nan an raba su sun samu kansu a kowane fanni na wannan ƙara. Don haka wasu sun ɗauka ƙara zuwa shari'a Court of Appeal. Mun kalli wannan ɗaukar ƙara a matsayin turban ƙara ci gaban shekarun da ba san lokacin da za a dawo. Domin daga wannan in shari'a Court of Appeal ta ce ba haka ba, to fa ba tsayawa za a yi ba. Cewa zai yi sai ya je Court of Appeal daga nan zuwa Supreme Court, abin da yake nufi kenan. Kuma an yi haka a baya, an tafi har suka je har Supreme Court sannan aka dawo. So yanzu an ɗauki shekara 10, ma'ana yanzu wajen 13 kenan, a sake shekara 13. A cikin wannan ana yi magada biyu sun rasu, mahaifiyar mai ƙara ta rasu, wani Nura a cikin magada ya rasu, na amma akwai wata mahala wanda aka ce ta rasu. Su ba a gama wannan suna kuma cikin magadan nan, su suna ta'ammuli da dukiyan da ake son a karɓa a raba, sannan mu muna cewa a kawo hakkin mutane. Mu a cikin ƙarar nan ba a baya mun riga mun ambata, ya ma zo ya rantse da Allah cewa abubuwan da ya cire ya ce a raba su ne hakikatan abin da mamaci ya bari. In yayi wannan rantsuwa to mu ta ishe za mu bari. Amma abubuwan da aka fito da shi aka ce za a raban su ne muke maganan cewa bai fito da dukkan hakkin da ya kamata a raba ba. Ba wai ba a fara rabo ba, an fara yin rabo, amma rabo a gado shine a yi rabo hakika yadda Allah ya faɗa shine rabo. Amma dun ka ɗauka ka raba ka ce wani ɗauki kaza ɗauki kaza da wani mutum ya zo ya raba, ai ba rabo ba ne a shari'ance muddin akwai zalunci a cikin shi. A 10 za a ce an yi rabo, muna iya cewa ba a yi ba domin muna kallon su ba a yi shi yadda shari'ar da Allah ya faɗa ba, shi yasa muke cewa ba a yi rabo ba. Amma sun fara rabo, wannan fara rabon da suka yi an yi shi a zalunci, domin za ka ga wani gidan an ba shi kima mai yawa alhali kimansa bai kai haka ba. Wani gidan za ka ga shi mai kyau ne mai daraja, an naƙasa kimansa an ɗauka an ba mu wani. To akwai rabo ana wanda Allah ya faɗa? Allah yana nufin in za a yi rabo a yi kiman adalci da gaskiya. Abin da suka nema a yanzu shine a dakatar da gabatar da shari'ar domin su ɗaukaka ƙara zuwa shari'a Court of Appeal. To mun lura da abubuwan da suka gabatar, mun musun su.
A matsayin dalilan da yasa wannan kotu ta dakatar, akwai abubuwan da suke tare da shari'a ne ko abubuwan da suke facts ne wanda kuma an riga an ambace su a affidavit. Sun gabatar da motion da affidavit, mun gabatar da counter affidavit, sun gabatar da bukatuwansu na bayyane, argument, mun gabatar da maitauni akai. Shine mai shari'a ya daga ya ce zai ba da matsayin sa ran 12 ga watan 3. Wannan matsayi nasa shine Allah ɗaya san me zai faɗi, amma muna tsammani, kyakkyawan tsammanin adalci daga kotu, ba mu tsammanin tauye hakki ko wani abu.
Lauyan wanda ake ƙara, Barista Hayatu A. Bello, ya ce ba zai ce komai ba akan wannan batun. Idris Abdulkarim Manzo, Duniya Tumbin Giwa.
To Idris, ire-iren wannan lamari yana faruwa tsakanin al'umma. Fatan idan irin hakan ya kasance a dinga hawa teburin maslaha domin a fahimci juna, a samu daidaito, kowa a bashi haƙƙinsa. A cikin 'yan kwanakin nan ne wani matashi da ya je ɗaurin auren abokinsa a jihar Yobe daga nan jihar Kaduna. To sai dai da suka je auren bai ɗauru ba, sanadiyar yadda amaryar ta bayyana rashin son wannan saurayi nata. To sai dai bayan dawowar abokin wanda aka so a ɗaura auren zuwa nan Kaduna da kwana ɗaya, sai wannan yarinya ta faɗa wa iyayenta cewar shi dai wannan aboki take so a ɗaura auren da shi, wanda hakan ne ya sanya iyayenta suka kira shi, inda ya koma can jihar Yobe, kana aka ɗauro mashi aure da wannan yarinya. Wakilin shirin Hadi Bawa Tsafe ya tattauna da angon da kuma yayansa game da yadda suka ji wannan lamari.
Sunana Idris Ibrahim Ofsa. Gaskiya wannan abu da ya kasance dai unexpected, kamar yadda ni ma ban yi tsammanin yadda abin nan zai kasance ba ya kasance, domin ni a lokacin da na je gida ma har na dawo abin ya kasance. Kwana na ɗaya a Kaduna da karimai da ni domin Zuwa Yobe State, Nguru kenan.
Zuwa wani gari kenan?
Eh, zuwa Nguru, Yobe State.
Lokacin da kaje ɗaura auren, wa kaje tun da farko?
A ɗaurin auren abokina na je, wato amarya ta yayanta abokina ne. So ɗaurin auren shi na je ni, kuma an ɗaura aure alhamdulillahi. Sauran nasu Asabar, Juma'a ka ɗaura aure, Asabar za a yi nasu ne, kuma Juma'a na dawo Kaduna. So kuma sai aka mai da ni, wato ɗaurin auren Asabar sai aka yi da ni.
Dama kai ka neme ta zaka auren ko?
A gaskiya ni ban neme ta zan aura ba.
Wancan wato abokin da shi zai kamata aure cikin ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai annabi kana ne sai Allah ya sa dai abin ashirin kai yanzu.
Yawwa, wannan abu ne kawai Allah Ubangiji shi ya kadarta da ni za a yi.
Sai kuma kai
Kwarai da gaske.
Shin ka san ita nan matar ka auren tun da farko?
Ina san ta sosai, kanwata ce gaskiya.
Ta matsayin kanwa gare
Eh, so ka san su mata ba sa manta kyautata. To akwai abin da ya taɓa shiga tsakanin na da ita.
Wato da wancan auren ne ya ce kai take so.
Eh, ƙwarai da gaske.
Bayan ka da kwana uku kuma ka sake komawa a kai.
Sosai ma kuwa.
Sunana Abba Ibrahim Obsa'a, wanda aka fi sani da Abba Obsa'a, yayan Idris Obsa'a kenan, wanda mutane suke cewa Raba Gardama a halin yanzu.
Sai aka zama Raba Gardama?
Eh to, kasancewar wannan abu ne wanda ba a tsammace shi ba, ba a zata ba, a nufa ba, sai gashi ya zo. Shi ne mutane suke mai lakabi da cewar sunan Raba Gardama.
Dama kun shirya wannan mutum auren?
Wannan aure ba wai an shirya shi ba ne gaskiya. Ba a shirya ba, kawai lokaci ɗaya, rana ɗaya kawai aka ce wane ya zo a yi wannan aure. Aka kira shi a waya cewar gashi wani aure ya zo bai yiwu ba, ya ce shi kuma ya ji ya gani yana so, yarinya ma ta ce tana so, kawai aka ɗaura aure.
Lokaci ɗaya. Kwanan shi ɗaya kenan dawa Kaduna daga Guru?
Eh, kwanan shi ɗaya daga Yobe, ya taho daga Yobe can Nguru, Yobe State kenan, ya dawo nan Kaduna, yana kwance kawai aka kira shi a waya. Kwanan shi ɗaya ma da dawowa daga can.
Gari ya koma?
Gari na wayewa kawai ya koma. Kafin ya koma a Kano ya tsaya sai kayan aure, komai da komai aka yi aka gama. Allah ne ya wannan lamari.
Allah sarki, to sai mu ce Allah ya sanya alkhairi ya ba da zaman lafiya. Yanzu za mu karɓi saƙon cibiyar Mr. Hunter.
Al'umma, al'umma duk ku zo. Ga magani Mr. Hunter ya zo da shi ƙwarai ƙwarai.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku da muke tare da basaraken nan Alhaji Abdulrazak, wanda aka fi sani da Mr. Hunter mai bada magani. Don ƙarin bayani za ku iya kiransa akan lambar wayar sa 07033364933. To Mr. Hunter.
Assalamu alaikum al'umma wannan gari mai albarka, sunana ne Abdulrazak Inusa, wadda aka fi sani da Mr. Hunter, wato shugaba na Hunter Herbal Center Nigeria Limited, wadda reshinmu yana nan a GRA a cikin Wafa Plaza, daura da GT Bank a nan PZ a nan garin Zaria mai albarka.
Mu zo muku da jijiya mai suna Ikobi wadda ake magance matsalolin jijiyoyin jikin bala'adama da ita. So da suke fama da arthritis, rheumatism, uric acid, za ku iya zuwa ku same ni ido da ido a cikin Wapa Plaza, Dora da GT Bank a PZ a garin Zaria. Ko ku same ni a nomba na kamar haka: 070 33 36 49 33. Zan maimaita: 07033364933. Da wadda suke tafiya nan da nan sun tsaya su huta, ko kuma suna samun ciwo gaɓoɓi, ko kuma kana ruku da sujada da kyar, ko kuma kana tafiya takalmi na fita kafa ka ba tare da ka sani ba, ko kuma kana tafiya numfashinka yana sama sama, ko kuma kana tafiya sai ka tsaya ka huta, kai ma sai ka yi ƙoƙari ka zo ka same ni ido da ido a cikin ofis ɗina da yake Wapa Plaza, Dora da GT Bank a GRA PZ nan garin Zaria.
To Mr. Hunter, zamanin iyaye da kakanni daga shekara 65 zuwa 70 suna ɗaukar garma suna noma kuma suna ƙara aure da kuma samun ƙarfin biya wa iyalinsu buƙata yadda ya cancanta. Amma bincike ya nuna cewa wasu matasa daga shekara 30 zuwa 40 a wannan zamanin ba sa yin aiki mai nauyi kuma ba sa iya biya wa iyalinsu buƙata yadda ya cancanta. Wai me yake sa haka, Mr. Hunter?
Cututtuka da dama suna jawo roni da jikin bal'adama ko kuma jijiyoyin jikin bal'adama, kamar infection, uric acid, sanyin mara, hawan jini, ciwo siga, migraine headache da kuma basir. Irin wannan cutan kamar infection ya shiga cikin jikin mata, za su diga samun ciwo mara wajen gani ba ko wata, ko kuma suna yin al'ada baki, wari, yoki. Irin wannan cutan ya ƙara jimawa, a nan ne zai toshe mata mahaifa, za ta daɗe da yin aure, wala tana so a diga kiranta da maman bomboy, har ya zo shiru. Kina fama da wannan matsalan, sai ki ƙoƙari ki zo ki same ni ido da ido a ofishinmu da yake nan GRA Dora da GT Bank a nan garin Zaria. Su ma su yi ƙoƙari su zo su nemi wannan magani na Jadicure domin amfaninsu a ofishinmu da yake nan PZ a GRA Dora da GT Bank cikin Wapa Plaza. Ko ku same ni a nomba na kamar haka: 07033364933, inda zan duba ku kafin haɗa ku da ingantattun magunguna. Allah sa na zama sila na wajen biyan buƙata a abin da yake damunku. Masalam.
Al'umma duk ku zo, ga magani Mr. Hunter ya zo da shi ƙwarai.
To madalla, a nan wasu ɗalibai ne suka tsallake rijiya da baya bayan da gobara ta tashi a makarantarsu. Abba Umar Muhammad yana ɗauke da rahoton.
An kwantar da ɗalibai takwas a asibiti sakamakon gobara a ɗakin kwanan ɗalibai mata a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu. Gobarar dai ta tashi ne daga wata tukunyar gas ɗin girki inda ta ƙone ɗakin kwanan ɗaliban misalin ƙarfe 7 na daren ranar Talata. Hukumomin jami'ar jihar sun ce 'yan kwana-kwanan jami'ar jihar da na hukumar kashe gobara na jihar ne suka shawo kan gobarar. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun Abdulmumin Kolo Gulani ta ce an kwashi dukkanin ɗaliban, ba su samu asarar rai ba. Ya ƙara da cewa ba a san musabbabin faruwar lamarin ba, amma hukumomin jami'ar na aiki tare da sashin tsaro da kashe gobara na jami'ar domin gano musabbabin faruwar lamarin. Gwamna Mai Mala Buni na jihar ya jajanta wa masu jami'ar da kuma ɗaliban, amma ya yi hamdala saboda ba a rasa rai ba. Ya kuma umarci hukumar agajin gaggawa ta jihar da su samar da abinci, tufafi da shimfiɗu a yayin da gwamnatin za ta sama wa ɗaliban wani wurin kwanan. Gwamnan ya buƙaci ɗaliban da al'ummar jihar da su yi taka tsantsan tare da kaucewa abubuwan da za su iya haddasa gobara. Abba Umar Muhammad, Duniya Timbin Giwa.
To Abba, sai su ɗau hanyoyin kulawa, fatan Allah ya ƙara kiyayewa. A yanzu za mu bi Haruna Kangimi a filin kokawa.
Sani Sokoto da Salisu Hayin Gada. Ga sunan. Wato Sani Sokoto yana da wata riga a mai tambarin jam'iyyar APC a kirjinsa. Sani Sokoto yana da bakin wando, a shi kuma a wato Salisu daga Hayin Gada, Hayin Gadan Jaji.
Salisu daga Hayin Gadon Jaji yana da riga mai ruwan in ce ganye da wando dogo. A ga sunan dai, ga sunan, ga sunan, ga sunan. Sani Sokoto, Sani Sokoto da Salisu Hayin Gadon Jaji. To, za a kama kafan Sani Sokoto, amma ya ji ba za ta kama ba, ya kau da hannun shi a filin wasan kokuwa. Sani Sokoto, Sani Sokoto, Sani Sokoto da Salisu Hayin Gadon Jaji. Sani Sokoto da Salisu Hayin Gadon Jaji a filin wasan kokuwa. Sani Sokoto da Salisu Hayin Gadon. La ilaha illallah, la ilaha illallah. A Salisu Hayin Gadon Jaji ya narka Sani Sokoto da ƙasa a filin wasan kokuwa. Salisu Hayin Gada Jaji ya narka a Sani Sokoto a filin wasan kokuwa da ƙasa a wannan filin wasan kokuwa da yake gudana a nan Birnin Yero. Za ku ji 'yan kallo suna sowa saboda wato abun ya ba wa kowa mamaki, domin ko a shekaru kamar Sani Sokoto ya girmi wato Salisu Hayin Gadon Jaji, kuma da girma da komi da shekaru da iya kokuwa ma, amma ita kokuwa sa'a ne. Gashi nan wato Salisu Hayin Gadon Jaji ya narka Sani Sokoto da ƙasa a wannan filin wasan kokuwa da yake gudana a nan Birnin Yero tsohuwa. A ga can ana riƙe hannun shi ana zagayawa da shi a wajen 'yan kallo.
An gaida Haruna Kangimi daga filin kokawa. To masu sauraro, da wannan kuma za mu dakata a cikin shirin na Duniya Tumbin Giwa na wannan rana. A madadin wakilan shirin da kuka ji muryoyinsu, sai shugaban shirin Musa Aliyu Gombe, ni da na gabatar a yau, Musa Hamza Ɗan Masani, nake cewa mu kasance lafiya.